Ganin cewa wayannan bayin Allah da aka ɗauka da makarantar aikin gona da ke Bakura, yau Allah cikin ikon shi mun samu ceto su daga hannun ɗan bindiga wanda sun yi kwanaki a can, amma muka yi amfani da wayanda suka yarda da zaman lafiya domin su neme su, su shirya da suna cewa a zauna lafiya. Kuma yau Allah ya kaddara gashi sun samu sun shawo kan wayancan miyagu, sun karɓo mana su, ga sunan muna gani a gabanmu. Godiya ta tabbata ga Allah da wannan. Saboda haka gwamnati ta kula, ta lura da cewa dole sai mun ɗau matakai saboda taɓarɓarewar tsaro yana so ya dawo a wannan jiha. Dole sai mun ɗau matakai waɗanda ba mu son mu ɗauka domin ganin cewa mun taimaki al'umma, mun kare rayukansu da dukiyoyinsu. Don haka a yau na kai ƙarshe na cewa duka kasuwannin jihar Zamfara mun rufe su daga yau. Babu wata kasuwa faɗin jihar Zamfara cikin Gusau wadda za ta ci. Duk wata kasuwa mai cin sati-sati daga yau ba ta koma ci. Sannan kuma mun katse kai abinci ko ina. Duk inda aka ga wata mota abinci za a yi bincike ina za ta je. Idan ba a san da za ta je ba, za a kama ta. Kuma wanda an ka kama, wanda bai je ba aka kama shi, za mu yi mashi hukunci na yadda muka hukunta ɗan ta'adda. Sannan duk wani gidan mai da ke ƙauyuka ko lokal government daga yau mun rufe shi. Jami'an tsaro za su tabbatar da wannan doka. Duk gidan man da an ka kama yana sai da mai a wasu garuruwa bayan cikin garin Gusau, to za a rufe shi kuma za a mai tara wadda ba zai iya biya ba. Saboda haka mun ba jami'an tsaro wannan dama daga yau su tabbatar da wannan doka an tabbatar da ita. Sannan za a yi task force a yau waɗanda za su zagaya su tabbatar da an tabbatar da wannan doka, da kuma kowace ƙaramar hukumar mulki za a yi kwamitota da za su tabbatar da an tabbatar da wannan doka. Sannan babu sai da mai ga jarka ko da nan cikin Gusau. Duk gidan man da aka kama yana sai da mai ga jarka, gwamnati za ta rufe gidan mai, za ta anshi lasin ɗin gidan man, in ta kama a rusa wannan gidan mai daga yau. Saboda haka dole wannan a bi ta. Za mu yi task force tare da jami'an tsaro. Duk mai gidan man da ya kuskura aka kama shi yana sayar da mai a jarka, gwamnati ta ƙwace gidan man nan kuma zai zama mallakin gwamnati. Saboda haka dole a bi wannan doka, domin dole ne mu yi duk hanyar da za mu bi mu tabbatar da mun kare rayuwar al'umma, mu tabbatar da mun kare dukiyoyinsu. Wannan hanya ita ce muka so mu fara gwada mu gani daga nan zuwa wata ɗaya mu ga yadda za ta aiki. In ta kama mun kaga cewa za mu rufe jiha gabaki ɗaya domin mu ba jami'an tsaro dama su tai su kwalkwalo su yaƙi 'yan ta'adda, za mu rufe jiha gabaki ɗaya har tsawon wata ɗaya, mu tabbatar da cewa an je an yaƙi waɗannan da ba su da zaman lafiya ba. Saboda haka muna kira ga al'umma da a kiyaye, a bi doka, a kiyaye, a ba da goyon baya, domin ba muna yi don kanmu ba ne, muna yi don al'umma, muna yi don mu ga hanyar da za mu bi mu kare rayukan al'umma. Don haka muna godiya da addu'o'i da al'umma ke yi, kuma muna son a ba da haɗin kai ga jami'an tsaro. Kamar da kuka sani, an turo jami'an tsaro da dama. Dole mu yi duk abin da za mu yi mu ba su dama su tayi su yaƙi waɗanda ba su da zaman lafiya ba. Babu dalilin da zai sa mu buɗe gari ba ana yaƙan mutane, dole sai mun rufe ƙasa. Saboda haka muna godiya, kuma a ci gaba da addu'o'i, Allah zai kawo mana sauƙin wannan al'amari in Allah ya yarda. Kuma a shirye muke duk hanyar da za mu bi mu tabbatar da mun yaƙi waɗannan wanda ba su da zaman lafiya ba za mu yi. Saboda haka za mu gwada da mu da su mu gani. Allah ya sani mun yi iya ƙoƙarin mu, mun yi duk hanyar da za mu bi, mun bi hanyar sulhu, duk hanyar da Allah ya ce mu bi mun bi ta domin a zauna lafiya. Amma wasu ba su ji ba, wasu ba su yarda ba. To ba za mu yarda ana walakantar da al'umma ba, ba za mu yarda ana cin zarafin mutane ba, ba za mu yarda ana taya ana kore mutane a garuruwansu ba. Don haka ina faɗa ma al'umma cewa gwamnati a shirye take ta ɗauki kowane irin mataki ga kowane irin mutum ne a cikin wannan jiha. Haka jami'an tsaro na ba ku umarnin cewa daga yau wannan doka ku tabbatar daga kun fita nan ku fara binta ku gani. Kuma mutanen gari ku rinka sanar da jami'an tsaro idan kun ga an wuce wannan ƙa'idojin da muka faɗa.
Domin kuma sai kun taimaka, in ba ku taimaka ba nan ne ake samu ana ɓarna. Idan an ga mutum da babur mutum uku a sama, a dakatar da su, in ba su tsaya ba a harbe su, domin miyagu ne. Saboda haka duk inda aka ga mutum, ba wai cikin jiha ba ko ƙananan hukumomi, jami'an tsaro na ba da umarni da soja da 'yan sanda, ai an ga mutum uku akan babur a dakatar da su, a kama su, in ba su tsaya ba ku buɗe musu wuta ku harbe su. Wannan doka ta fara aiki daga yau. Sannan idan muka gani muka ga kuna barin mutane suna yawo da babur mutum uku a goye, to jami'an tsaro ku ne za mu sa malaihi cewa da ku ake yi. Don haka dole ku bi wannan umarni, dole ku bi wannan doka daga yau. Ba za mu yadda ba, dole a tashi tsaye a kare rayukan al'umma. Mun gode, Allah saka da.